صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmai masu sauraron mu wannan majalisi mai dumbin albarka, wanda idan ba ku manta ba, baya mun ji cewa inda malam ce nabiyyun bi ghairil wahyi la yatasarrafu. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya sarrafa wani abu in dai ba mishi wahayi ba. Don kuma manzon Allah ya kasance shi safuhun anil jani wa qad yatawaqqaf. Manzon Allah ya kasance shi mai kau da kai ne bisa ga mai laifi. Allah haƙiƙa qad yatawaqqaf. Haƙiƙa manzon Allah ya kasance yana ƙale shi ne kawai, ya saurara mishi ba tare da yawan wannan mutumin komai ba, zai jira ya ga sakamakon Allah. Allah shi ya san yadda zai koyar da wannan mutum. Zai saurara ya ƙale shi, ba zai mashi komai ba, in dai manzon Allah ne. Domin cewa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kata wasu mutane uku, su ne akwai Muraratu bin Rabi'a da kuma Hilal bin Umayya da Ka'abu bin Malik. Da Hilal bin Rabi'a da kuma Ka'ab bin Malik. Irin su wa'annan mutane uku su ma manzon Allah akan abin da suka yi, Allah manzon Allah ya kau da kai ya ƙale su. Akwai ya jira sakamakon Ubangiji abin da Allah zai faɗa. Kuma cewa su wa'annan mutane uku akwai wata rana da ya zama na cewa lokacin da manzon Allah za a je yaƙi, yaƙin Tabuka. Lokacin su sahabbai ne ba munafukai ba, kuma ba irin munafukai ba za su zo suna faɗan manzon Allah uzurukansu ba. Munafukai sun gama faɗan uzurukansu su ce, ya Rasulullahi, ƙafata, ƙafata ce take damuna. Ka san ya Rasulullahi, da ina da lafiya da sai na je, ni ne a gaba ga manzon Allah ya ce, na ji to je ka. Wannan zo, wannan ya ce kai, wannan ya ce ciki, wannan ya ce kunni, kowa da dai alƙala-alƙalan shi, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Amma ko manzon Allah kasance zai kare su kwai, Allah dai ya san yadda zai da su. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. To amma su kuma wa'annan su ba za su cikin munafukai. In yaƙi ne suna zuwa iya gudu. Sai zama da cewa rana ɗaya kawai suka fara wasu wasiƙa. Su dai fa yaƙin Tabukan nan za su yi wahala, kuma yanzu kawai su ɗau ƙafa su je. Dan ta gaskiya su gaskiya ba za su iya zuwa ba. Ba su iya zuwa ba. Wannan ce shi dai ba zai fa iya zuwa, wannan shi ma ya ce, wannan ce. Duka kowa ya ce ba zai iya zuwa ba. Ba uzuri ba, abin da ya tare su ba uzuri ba ne. Ko kuwa sai, ko rashin lafiya ne, ko matan su ne, ko an musu ƴaƴa, ko sun haifa ƴaƴa ne, ko na ba komai, ko haka nan. Kowa ya ce ba zai iya ba, shi ɗan ya shige, ya ratsa musu zuciya. Suka rasa mene ke damuwa da su, kowa dai ya ƙi zuwa. Manzon Allah an je yayi yaƙi, an yaƙi an dawo. Da kuma aka dawo ne fa, suka rasa ya za su yanzu. Gashi an dawo yaƙi, su ba su je yaƙi ba. Kunyan ma su je su ce manzon Allah su yanzu ba dalili ba komai, sun fito ba komai ba abu da ba abin da ya tare su, kuma suka tsaya haka. Shi kuma Ka'ab bin Malik ya ma kasa fitowa shi. Shi kunyan ma wai ya fito haka kunya yake yi. Amma su kuma Muraratu bin Rabi'a da kuma Hilal bin Umayya su sun fito.
Wajen manzon Allah suka ce, suka zo na keɓantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulullahi, yanzu dai an ya Rasulullahi an je yaƙi kuma ba ta ƙadan ba. Da ka ya Rasulullahi maganan gaskiya da gaskiya da ka ga Rasulullahi ba mu zo ba, ba uzuri ba ne ta ba, kuma ba komai ta ba, ko haka nan ne mun zo yaƙi kuma shi ɗan ya ratsa ya shiga zuciya. Ya Rasulullahi, mun komai za a mana kai a mana su da ba uzurin da ya tage. Ga Allah ta kawai sai ya shigo, bai ce ya tanka ba ko ya ce a ku da kuke zuwa yake ai kai ai shi kenan. A'a, sai dai jira kai abin da Allah zai ce mishi. Yanzu Allah ya jira kuma Allah ya faɗa abin da ya ce akan wa'annan mu'minai suka kasance suka yi hakan, Allah kuma ya gafarta musu. Nan kuma Allah ya saukar da ayoyi a game da tuban su wa'annan mu'minai da suka tuba ka nema gafaran Ubangiji. To Allah ya ce su wa'annan mutane uku Allah ya karɓi tubansu da tuban da suka yi a wurin Allah. Ga su sun fito sun bayyana gaskiyansu, ko a gujin wani sun faɗa gaskiya. Ga gaskiya nan ma ya kasance sun samu lada a wurin Allah. Da a ce su yi na munafukai ne, kaga ba abin da za su samu. Yanzu munafukai sukan ce ai su kafansu ne ko kansu, wasu kuma sun faɗa nasu gaskiya, kuma Allah sai ba su lada akan gaskiyar da masu kasance suka faɗa. Wani ya ce dalilin bi iznillahi hinan waya anif. To shi manzon Allah ya kasance dalilin bi iznillahi, na Allah yana mai tausasawa da izinin Allah hinan wani lokacin. Wani lokacin manzon Allah zai tausasa da izinin Allah. Manzon Allah yana tausasa wa mutum, tausasa maka duk abin da kai zai iya kai abin da ana ganin cewa abin da ya girma, amma shi manzon Allah ya ƙara kai maka shiru kawai. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa fa'fu anhum wasfa. Da izinin Allah ne Allah zai mutum manzon Allah mai tsara sauƙe musu, domin cewa Allah ya ce ya Rasulullah fa'fu anhum, ka musu afwa, wasu da kai ka ƙale su akan abin da suke yi ya Rasulullahi, in ji shi Allah subhanahu wa ta'ala. To sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake mai tausasawa mai ga mutum wani lokacin fa, kuma ya nufi yana yin tsanani hinan wani lokacin biznillahi, da izinin Allah. Kuma bashirin naziru mu'sirun muta'addif. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai bishara ne, zai yi bishara da gidan aljanna cewa duka duk wanda ya bi shi ya shiga aljanna. Ma kasance zai afka cikin rahama na Ubangiji, ba abin da zai faru da shi tun a duniya ma zai fara samun rahaman Ubangiji, rahaman Allah kenan. Tun a duniya mutum zai samu wani inda kan manzon Allah. Manzon Allah ya kasance zai bishara gargaɗi ga mutum in cewa Allah ya faɗa ne cewa ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa munzira, cewa ya haƙiƙa ya manzon Allah mun aiko ka ka zamo kai ne za ka yi shida, kai bishara ga mutane kuma ka musu gargaɗi. Ka ji da manzon Allah shi zai maka bishara ya maka gargaɗi fa da wuta, idan ka bi shi ya maka bishara da gidan aljanna. Kuma mu'sirun, manzon Allah shi mai zaɓen wani ne akan shi, zai zaɓi, zai nuna cewa irin suwa ne kuma ni za a ce ni manzon Allah ina zaɓen wani akan shi. Amma da a ce mu mutane yanzu ne, da wuya ka samu mutum inda yanzu wai ka nuna cewa irin yana da irin kyau haka, wai ka ji ya ce kuma baya son wannan abu, zai so abin nan. Ma shi manzon Allah ka ce mishi ma zai nuna a ina aka wasu ne. Domin haka ya taɓa malanci kuma muta'addifin manzon Allah ya kasance shi tausasawa ne ga mutum, tausasa maka. Har Larabawa ma Madina na ƙauye haka suke manzon Allah, manzon Allah kawai tausasa musu ya ƙale su. In cewa su har da kansu ma sukan faɗa su ya Rasulullahi, ga shi ne ni zan maka wata tambaya amma fa akwai zafi da zafi haka za ka yi haƙuri, tunda mun ƙadan saka muke kai ka yi haƙuri. Amma manzon Allah tambaya cewa wai ya Rasulullahi ka rantse da Allah, Allah ya ce wannan mai sallah. Manzon Allah ya ce na rantse da Allah, Allah ya ce ku yi sallah. Sai ce tuna shi ya Rasulullahi ka rantse da Allah, Allah ya ce mai zakka. Haka su suke. Manzon Allah ya ce na rantse da Allah, Allah ya ce ai zakka. Ce tuna shi ka rantse da Allah wannan azumin Allah ya ce a yi shi. Allah ya ce na rantse da Allah, Allah ya ce a yi shi. Ce a yi to a yi shi kenan.
Wai da ya ci gaba da ba kokonto su ba fa dan wai a ce wai dan da gangan suke, a'a, su haka kai dai suke. Ko waitin su suka yi manzon Allah ka je kale su kawai dai. Sun tsota musu toshi ta sosa gare su. Bayan ci lahudi matal hatala'u ratsan rahabu gizgizniya mai ciɓanya ƙasa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To girgijen hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinsa inda suka zubar da ruwa za su iya ma ciɓanya ƙasa. Mun san dai ruwa wani sama yana ciɓanya ƙasa, a ga ƙasa ta yi ciɓal ciɓal ciɓal. To na manzon Allah ma da manzon Allah zai zubar da shi yanda na sama yake ciɓanya ƙasa, kula ga manzon Allah yana ciɓanya ƙasa. Wani ce kuma wani atana rahabu da madukusa raƙumi mai yalwa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi kyautar manzon Allah in zai ba da kyautar raƙuma ne a taga garke garke haka za su cika shi. Kyautar manzon Allah kaɗai ya ishe wannan gurare. Ka gani madukusa raƙumi mai yalwa duk tana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayan ci barci mana fasine alaihi bi sahai wa bilhaya wa bi sabr yawmil basi in kunta musniya bi haqqi wa qalbihi wa la takshamniya bazulun fala tadbun idza baqila lahaya ma lazam fala khawfun idza zamma mal adbu له قدم علوم بالواس والنادى باق الوهب الألاقة واستلم الإيدا وفي كل خير جملة بالك المدى بوادينه نور ذا وهيقه هدى فلا هديه يقفى ولا روحه يكبو له خالق العذب وبر ووسلات وصبر على جل جهول ومولاد ووجه كما لها من البدر ذات باهي مهيب لا أين قلات من الناس إلا شافاه هو الهب. Malai ce fa'asna alaihi bisaha'i wa bilhaya, cewa kai bi manzon Allah bisaha'i, ka ce manzon Allah fa mai kyauta ne. In za ka manzon Allah ka ce manzon Allah ka wa bilhaya, ka ce kuma manzon Allah mai kunya ne. In fa ka yi manzon Allah. Wa bis sabri, ka ce manzon Allah mai haƙuri ne. Yawmul ba'as, a ranar tsanani, ranar tsanani shi manzon Allah haƙuri yake. In kunta musinya, idan ka zama mai yawan manzon Allah ko ka zama cewa mai kirari, to ka faɗa manzon Allah haka bi haƙƙin da gaske fa. Wa kulfi, ka faɗa manzon Allah wala takhsha muniya, kakka ji tsoron gaban mai gaba, ka ji tsoron me wai ya ce kana rabu manzon Allah, kale shi, share shi bazulin. Domin shi manzon Allah kyautan shi ta kasance in ta zuba ba a ƙara yin wato wai yanzu an yi faƙo ko an yi faganta ba a yi. Iza ba kilar haya, in dai shi girgije ya wawa manzon Allah shi ba da nashi a yi shi ke. Malazun fala khawfun idan sun mul'adibu, manzon Allah ya kasance mafaka ne, ba tsoro in dai kaɗa a baya manzon Allah. Amma fa iza sun mul'adibu, a lokacin da kansa kula suka kurumce ka tsaya a bayan manzon Allah, to manzon Allah shi mafaka ne, ba tsoron da zaka ji. Inda kan kula suka kurumce kai kas kas ake jiji ne yana tallada sabai ana taki akan ɗaukaka addinin musulunci, kai kana jin tsoro, zo je ka bayan manzon Allah ka gama komai kai tsorace tsorace ne menene dai bayan manzon Allah ka kuɓuta. To sa malam mun ji cewa malam ya ce mana bazulun falajidubun idan baki da haya, shi manzon Allah domin cewa ya tsunsa al'ashiri su 10 haka suna zubar da ruwa. In dai manzon Allah ya buɗe su in sun zubar da ruwa, to a inda ruwan ne ya zuba har yau da zaka ji sai ka gan shi. Amma na ruwan sama yanzu in ya zuba a ce an kwana biyu uku haka ba da daɗewa za a ga dai ruwa ya bushe, ya bushe gurin ya zama yadda yake. Amma na manzon Allah inda ya zuba nan da zaka gan shi da ruwan nan ka ga mutuwa shi ma za a iya iba har yau kuma ka gani akwai wannan ruwa. Ba a yin fakon na manzon Allah wai a ce zumbun ya koma fayau, babu wannan.
In ji malam. Malam ya ce lahu qadamul ma'lumu fil basi wan nada wa qad wahaba alaqa wasalama al-ida wa bi kulli khairin jumlatun balagal mara ba wa dinuhu nurun zawairuhu huda fala harihu yakfa wala nuruhu yakbu. Malam ya ce lahu qadamun ma'lumu fil ba'si wan nada, to gabatuwa na ga manzon Allah fil ba'si wan nada, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabatuwa na gare shi al ma'lum, wanda kowa ya san wannan gabatuwan fil ba'si wan nada, a tsanani ne an san kowa ya san manzon Allah ya wuce kowa, ya ma kai ƙarshen tsananin ba a ce manzon Allah fa ya yi ƙoƙari ya abin da ya wuce ita kanta ma tsananin manzon Allah ya wuce ta. Kaji manzon Allah ya gabata ana wannan da kyauta, in bayarwa ne manzon Allah ya take kowa a kyauta, ba wanda zai ce wai ya kawo manzon Allah a kyauta, babu shi. In manzon Allah ya fara bayarwa ai sai ka mai mamaki, wani shi in an bashi ma zai ta cewa kai shi za a iya ba wannan abun ma sai tafi da shi a duk kyautar manzon Allah, shi dai ga kawai sai a bashi wannan abun, to shi ya ci mene shi da manzon Allah ma, to shi da ya ba da ma abin da to dai mene zai ta dan fara da shi, ina ga wannan. To shi da manzon Allah ba kai kakkasha ko kyauta ba ne, ba an ce manzon Allah tsananin ya gabata a kyauta gabata kakkasha wannan kaɗai ne, ha a komai ne ai manzon Allah ya gabata, ba a kyauta kaɗai ba ko tsanani, a komai manzon Allah ya gabata. Faqad wa habala alaqa wasu talamal ida, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya ba da kyauta da abin da gai ta ɗan fara da shi, ta so abin nan kan ba za ta ba da shi ba, kuma manzon Allah ya ba da kyauta da wannan abin. Da farko za a ga ko kila mutane wani zai iya jin kunya ya ga cewa a abu kaza na manzon Allah yanzu a zo a tambayi manzon Allah ya ba da, wani yana jin kunya ya ga ai wannan kawai na manzon Allah ne, kaman kawai wannan na manzon Allah ne, ba wanda zai zo ya ce manzon Allah ya ba shi. Amma za ka yi ko da kunya ne wai kaɗai ko tambaya ka ji ya ga kila ɗan wannan, za ka ga manzon Allah ya ɗan fara fa yana son abin har zai ɗauka ya baka shi. Amma kai yanzu alal misali ka gama ginin ka, ka yi gini, ka yi wancan, ka yi wancan, kuna shirin tarewa, sai ne ce dan Allah yana so ya zauna ne a gidan. Ai kun ga mutum ba zai iya ba, ya zauna a gidan zaka ce ta kuɗin ka aka haɗa shi ba a zauna ɗin ba, na gina gida, kalla gida, na yi mishi wani wayan zaka zauna a cikin a ayi ai ko da ma ba shi ne wannan bana yadda ba. To kaga ina ga abin da manzon Allah ya so shi kuma manzon Allah ya ba da shi. To kaga shi manzon Allah na ba da kyauta da wannan abu ba irin yake ba. Mun cewa wa fi kulli khairin jumlatun balagal malaka, gane fa annabi ya wuce ko. To wa fi kulli khairin, a dukkanin kowane alkhairi jumlatan gabaki ɗaya balagal mada annabi ya isa matuƙa. A dukkanin alkhairi annabi ya isa matuƙa. Wani iri ne, a kyautan ne, a sadakan ne, a kyan ne, a tsananin ne, a komai manzon Allah ya isa matuƙa kawai. In baɗinuhu nurun zahiruhu huda, cikin manzon Allah, ciki na manzon Allah shi haske ne, kuma zahiruhu huda, mabayanin manzon Allah kuma shiriya ne. Ga da abin da manzon Allah ya faɗa ka ce kai sa shiriya ne, ba ɓata a ciki, mai shi cikin haske, wajen shi kuma shiriya. Wala hadihu yakhfa wala nuhu yakhafu, cewa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance ba ta ɓuya, ba ta taɓa ɓuya ba, kuma wala nuhu yakhafu, kuma cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa biciya ba, wai a ce an yi ranar da ya bici ko ya mutu, ba wannan rana har abada, ba a taɓa samun kuma wannan rana ba. Malam ci gaba da cewa lahu khuluqun azbo wa birrun wa wasilatu wa sabrun ala jale jahuli wa mulatu wa wajhun kama la min albarka jumlatu la hiya mahibun lamatu ayyanahu muqlatu min an-nas illa shafahu wal qulubu wal hubbu. Malam ci gaba da cewa lahu khalaqun azban wa birrun wa wasilatu, cewa haƙiƙa lahu khuluqun azban, Tadoji da ɗabi'a masu daɗi suna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wabirin da kuma girmamawa wa wasulatu da sada zumunci. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ka zauna tare da manzon Allah ko ka zauna tare da manzon Allah, za ku yi abokantaka haka ko kusanci, za ga manzon Allah sai ka ji daɗin zama da shi, ka ga yadda zai sadar da zumunci. Sadar da zumunci ma'anar manzon Allah ya hari ko kuma ba ma'anan ba, kyautata wa manzon Allah kaɗai sai ka gane. To ina ga sada zumunci manzon Allah, ko fa ba a ji ba zai ce a a a ba da ji wannan ba, haka za a tashi ko ya ake an ji an ziyarce shi, manzon Allah kai yi shi. Musamman Allah ta hali juhul wa mulata, manzon Allah ya kasance mai haƙuri ne bisa jahilci masu jahilci. Kan manzon Allah ya ce kai tai kai tai, manzon Allah zai haƙuri haƙuri kai zai daure ne. Kuma wajen kama Allah hadin labadar jannatu, hasken manzon Allah ya ma faka suke mun cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasken shi kamar gudan wata ne wanda ta bayyana. Mun san in gudan wata ta bayyana haske ne, to na manzon Allah ya fi wannan. Wannan malam ya dan baka misali ne ka dan gane cewa hasken manzon Allah haske ne wanda ya fi kowane haske. An ce bahiyya mahibu lam tu'ayyinahu muqlatu, cewa shi manzon Allah ya kasance mai kurjini ne, mahiban mai tsoratarwa. Lam tu'ayyinu muqlatan, bayan ido taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, illa shafa wa awwal qulub wal hubbu, ba ce cewa ya shiga a zuciyarta tsoro da kuma so. To nan na farko da wani ya ce bahiyya mahiba, to shi kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kurjini ne kuma ya kasance mai tsoratarwa ne. A wanda ya zama mai kurjini, to ya kuma ya tsaya zai zama mai tsoratarwa. To a nan mahibin mai kurjini a gujin mu'mini fa kenan. Mu'mini su suna ganin kurjinin manzon Allah, kuma haka ne manzon Allah yana kurjini mai girma, amma abin tsoratarwa ne a wajen kafirai. Su an ka an ambaci, in an ce ga manzon Allah ko an ambace shi kuɗin, a zuciyarsu ba ta natsuwa. Su a ganin su kamar shi ne wani abin tsoratarwa, ba sa natse. To haka ba su suke. To amma abin tsoratarwa ne a wajen fa kafirai, ba wajen mu'minai ba. Malam ya ce lam tu'ayyinu muqlatun minan nas illa shafahu wal qulub wal hubb. To a wata idaniya ba ta taɓa ganin manzon Allah ba ya haka daga wallahi illa shafahu wal qulub, sai dai ta shafe ta so da kuma razana na tsoro. Za ka ga in fuska ta kalli manzon Allah ka ta tana son manzon Allah, za ta bari tana son manzon Allah. Amma ga mu'minai kenan. Amma su kuma kafirai in sun kalle shi ko sun gan shi ma za su ga su abin tsana ne da kyama da zabura, ba sa natsuwa da wai su haɗa ido su gan shi haka haka, su tsoro ma suke yi, su kafirai haka suke. To anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya kawo na fahimta da ganewa. Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi, Allah ya saka mu malamanmu da alkhairi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah masu lafiya Allah ba su lafiya, Allah marasa lafiya Allah ya kawo musu lafiya, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya rabbana.